Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa cikin shirin mu na A Faro Daga Tushe, inda muke karatu littafin Ahalari a wannan zaman. Wannan shine karatu na 16, kuma da karatu na 14 da na 15 duk mun yi su ne a babin sujudi sahawi. Watan babi ne mai magana game da sajadar rafkanuwa, yadda ake a gyara sallah idan ta ɓaci. A karatu da muka yi na 1 zuwa na 13 duk mun yi shi a cikin Ahalari, inda muka yi bayanin sallah da bayanin tsarki da bayanin haila, bayanin nifasi, bayanin taimama da sauransu. Da kuma karatu na 14, to mun shiga bayanin yadda ake gyara sallah idan ta lalace. Kuma kamar yadda muka yi bayani a karatu na 14 da karatu na 15 cewa wannan babin cikin Ahalari ya fi kowane babi muhimmanci, don shi ake ce ma Ahalari rariya matatar sallah, domin da shi ake gane in sallar ka ta ɓace ya za ka yi, in sallar ka ta ɓace ya za ka yi, in ba'adiyya ta kama ka ya za ka yi, in ƙabli ta kama ka ya za ka yi, menene ko ka yi shi babu ƙabli babu ba'adi. Kamar yadda ni sha faɗi tun sanda muka fara wannan karatun, wannan a faro daga tushe ne, watan karatu ne na masu farowa daga tushe. Idan ka samu wani abu da ya saba ma abin da a cikin Ahalari da dalili mai ƙarfi, to dalili shi ya fi cancanta ka kama, musamman ya kasance cewa an jingina shi ga fahimtar magabata. Kai ya kasance cewa kai ne za ka yi aka istinbaɗi, ya kasance naka istinbaɗi, wato fitar da hukunci ya saba ma abin da magabata suka yi na fitar da hukunce-hukunce. Amma da za ka samu wani dalili da hadisi ko aya, hadisi mai ƙarfi wajen wani abu na sallah da ya saba mana mai Ahalari, kuma akwai wasu magabata, ba kai ka fahimce shi ba yanzu haka ka fahimce shi, akwai magabata da suka tsayo a kai, to biyan wannan ya fi dacewa. Muna nan cikin abubuwan da ke ƙabliya da abubuwan da ke sa a yi ƙabliya, abubuwan da ke sa a yi ba'adiyya. A satin da ya wuce mun karanta wanda ya yi shakka cikin sallah ta yi, to ya yi saka shakkar raka'a ko sujuda, zai zo da ita ya yi ba'adiyya. Sannan mun karanta cewa in mutum ya yi shakka ya sallame ko bai sallame ba, duk satin da ya wuce muka yi wannan. In mutum ya shakka na ya sallama ko bai sallama ba, idan kusa ne kawai ya sallama shi kenan. Idan kuma an daɗe to sallah ta ta ɓaci. Sannan mun ce cikin karatun da muka yi satin da karatun da muka yi wanda ya wuce, mun karanta mai waswasi ba zai juya ga waswasi ba, ya fitar da waswasi cikin zuciya ta ba zai juya da gare shi ba, ya yi ba'adiyya in ya gama sallah. Mun karanta cewa wanda ya bayyana ga kunuti babu sujuda gare shi, sai dai makaruhi ne mutum da gangan ya bayyana a kunuti. Mun karanta a satin da ya wuce wanda ya ƙara sura a raka'o'i biyu na ƙarshen azahar ko raka'o'i biyu na ƙarshen la'asar ko raka'o'i biyu na ƙarshen isha'i, cewa babu sujuda gare shi. Mun karanta a karatun da ya wuce cewa wanda cikin sallah ya ja ambaci sunan Annabi Muhammad zai mai salati, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya mai salati, babu komai gare shi. Tsaye yake wajen karatu ne ko zamne yake, cikin sallah aka faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wajen sallah. Misali mutum sai ya ji wani ya ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cikin sallah yake ba, ya ansa ya ce sallallahu alaihi wasallam, wannan baya kare sallah kuma baya sa sujudul qabli ko ba'diya. Mun karanta har yanzu a karatun da ya wuce cewa cikin abubuwan da ba a wa qabliya ba a wa ba'diya shine wanda ya ƙara sura, misali ya karanta sura biyu a cikin raka'a ɗaya, ko ya karanta rabin sura a wata sura ya ida raka'a sauran suran a wata raka'a ya ida sauran suran, wannan duk babu qabliya babu ba'diya. Yau za mu tashi mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yana da kyawu ga wanda yake kallon wannan shirin ko yake sauran shi na farko, to ya nemi biyu na farko da muka yi. In ka nemi na 14 da na 15, to duk mun karanto menene qabliya, menene ba'diya, me sujudu sahwi. Mun karanto hukunce hukunci da yawa da ke sa a yi qabliya, hukunce hukunci da yawa ke sa a yi ba'diya, hukunce hukunci da yawa da ko an yi su babu qabliya babu ba'diya, wasu hukunce hukunci da in an yi su sallah ta ɓaci. Haka wannan babin dama abubuwa guda huɗu ya ƙunsa, abubuwa guda huɗu ya ƙunsa: abubuwan da ke sa a yi ƙabli, abubuwan da ke sa a yi ba'adiyya, abubuwan da ko ba a ƙabli ba a ba'adi, abubuwan da sun ɓata sallah, ƙabli ko ba'adi ba ta gyarawa. Shi a fa'ida ta fahimta wannan littafi da karatun wannan babin da fahimtar shi. Wato duk abin da ke kawo maka iskali da matsala cikin sallar ka shine Shin wannan ya ɓata min sallah, ko zai mai ƙabli ko ba zai mai ba'adi ba? To shi wannan babin abin da muke karatu kenan. Ga abubuwan da za ka yi musu ƙabli, ga abubuwan da za ka yi musu ba'adi, ga abubuwan da babu ƙabli babu ba'adi, ga abubuwan da sun wuce ƙabli sun wuce ba'adi. A karatu na farko mun karanto wanda ya bar farilla, farilla ta wuce ƙabli ko ba'adi. Sai dai wani lokaci a maimaita raka'a, wani lokaci babu sallah gaba ɗaya, ya danganta irin farillar da ka bari. Mun karanto wanda ya bar mustahabbi ba a yi mai ƙabli ba a yi mai ba'adi. Mun karanto cewa wanda ya bar sunna ɗaya ba a yi mata ƙabli ko ba'adi in ba sunna ɗaya ba, shine bayyanawa inda ake asirtawa ko asirtawa inda ake bayyanawa. Wanda ya bayyana inda ake asirtawa to yayi ba'adiya, wanda ya asirta inda ake bayyanawa yayi ƙabliya. Da haka hukunce hukuncin ne za su ci gaba da tafiya. Abubuwa huɗu ne mai ahalar ya haɗe babi ɗaya, kuma suna tafiya ɗaya bayan ɗaya, suna tafiya tare. Wani lokaci ce wanda ya kaza yayi ƙabliya, wanda ya kaza babu komai gare shi, wanda ya kaza yayi ba'adiya, wanda ya kaza sallah ce ta ɓaci. Sai malam ya ce wa man ashara fi salatihi bi yadihi, wanda yayi ishara yayi nuni cikin sallah tai da hannu nai aw ra'sihi ko da kai nai, fala shay'a alaihi, babu komai gare shi. Kana sallah kawai sai wani ya zo ya ce maka ɗaki buɗe yake, sai ka ɗaga kai ka ce eh, ko kuma ya ce ina wani ya shiga, sai ka nuna mai, ko ina kaza yake. Wata yakan kasance mata, wannan ya fi muhimmanci ga mata. Mata tana sallah, mijinta ya zo da gaggawa yana buƙatar wani abu, don haka yana iya tambayar ta ina abu kaza yake, sai ta nuna mai wannan ɗakin ne, ko ta nuna mai wannan ɗakin ne, ko kuma ina aka aje mabuɗin kaza, sai ta nuna mai wannan, ko kuma yara ina suke sun tafi makaranta, ta nuna mai haka. Wani abu da zai taso wanda yake ana buƙata a san shi nan take. Sai mai ahlar ya ce wa man ashara fi salatihi bi yadihi, duk wanda ya yi nuni cikin sallah ta da hannun shi aw ra'sihi ko da kan shi, fala shay'a alaihi, babu komai gare shi. Kaga yanzu ka san cewa yana halatta a yi ishara, yana halatta a yi nuni cikin sallah, kuma babu komai ko an yi haka. Malam ya ci gaba da cewa wa man karara al-fatiha ta sahiyan, duk wanda ya maimaita fatiha da rafkanuwa, sai ka karanta fatiha har sau biyu da rafkanuwa, sajada ba'da salami, sai ka sujuda ba'diya. Ka manta kawai ka karanta fatiha ka gama, sai ka koma karanta fatiha. To kaga ka yi rafkanuwa ba da gangan ba ne, ka karanta fatiha so biyu a raka'a ɗaya, to za ka yi sujuda ba'diya. Wa in kana amidan, inda gangan ne kawai ka karanta fatiha sai da ka ƙare ka koma maimaita fatiha, inda gangan ne, fa zahirul butlan, abin da a bayyane a mazhaban malikiya sallar ka ta ɓaci. Saboda me? Saboda babu wanda ya umurce ka kai haka nan. Sallu kamar ra'aytumuni usalli, annabi sassan bai taɓa fatiha biyu a raka'a ɗaya ba. Don haka inda kuskure ne, nama mun ce me fa'idar sujudu sahwi, mun faɗi a karatu na 14 a farkon babin cewa fa'idar ta shine wasu abubuwa da Allah ya umurci kai sallar ka raka'a huɗu, ga abin da aka ce ka fara yi, sannan wannan, sannan wannan, ga abin da aka ce ka yi, sai aka samu matsala, sai ka zo ka yi wani ba yadda aka ce a yi ba, to sai ba'adi ko ƙabli sai ta ɗaure sallarka, sai ta gyara sallarka, ta yi jabrin sallarka. To amma akwai wani lokaci da ake kaiwa da ya kasance cewa abin da ka yi to babu sallah. Sannan kaga bambancin kuskure da gangan. Yanzu matsala guda ce, da kuskure ka zo ka karanta fatiha so biyu to za ka yi ba'adiyya, da gangan ka karanta fatiha so biyu babu sallarka. Don haka kaga kuskure shi dama Allah ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Shari'a tana ɗauke ma mutane abin da suka yi da kuskure. Don haka mu kiyaye kuskure, shari'a tana yafe shi sai ta kawo maka mafita. Amma gangan to renin wayo ne, an ce in yi kaza sai in ga ban yin haka ga yadda nake so in yi, sai a ce sallar ka ta ɓaci. Don haka yanzu fatiha ka maimaita fatiha so biyu ka karanta fatiha amma da kuskure ne, da mantuwa ne, hankalinka ya shagaltu kana wani wuri, sai a ce ka yi me? Ka yi sajada ba'adi. In kuma da gangan ne babu sallah. Kaga a nan ɗai yanzu in wani ya tambaye ka, wallahi matsala ne samu ɗazu ina sallah sai ni fatiha so biyu, sai ka ce to in da gangan kai, ya ce a'a wallahi mantuwa ne abubuwa sun yi ma, sai ka ce za ka yi ba'adi. Kaga duk wa'innan hukunce hukuncin da muke karantawa kowane ka haddace za su yi maka amfani kai kanka in haka ya kama ka, sannan za su yi amfani ga jama'a idan suka tambaye ka. Domin abin da ya shafi sallah a kowane gida ya kamata a samu wanda ya mastarin ahadari. A kowane gida ya kamata a samu wanda ya, saboda matsaloli na gida, na yi kaza na yi kaza, ita rafkanuwa a gida da kyar a yi wata ɗaya cikin gida ba a samu ta kama wani ba, ƙabli ko ba'adi. Ana sallah, mata na sallah, yara na sallah, mai gida na, da kyar a samu an yi sati ɗaya ba a samu ko wata ɗaya ba a samu an yi ƙabli ko ba'adi ba. To kaga yanzu wanda ya zo maka da wannan tambayar, malam ni ne ni yi Ni ina sallah ni nuni ɗazu wani ya tamba sai ni nuna mai, suka ce babu komai. Mai ahlar ya ce wa man ashara fi salatihi bi yadihi, duk wanda ya nuni cikin sallah tai da hannun shi aw ra'sihi ko da kanshi, fala shay alaihi, babu komai. Sai wani ya ce maka ni kuma matsala ni samu sai ni maimaita Fatiha so biyu. Sai ka tambaye shi da gangan ne ko ba da gangan ba ne? Ka san yanzu kana iya analysis, ka iya tahlili, saboda haka yake cikin karatu. Ka ce da gangan kai ko da kuskure? Na ce a wallahi da kuskure na yi. Sai a ce to ba'adiya za ka yi. A da gangan ne kawai na ji Fatiha ta yi min daɗi ni maimaita. Sai ka ce to babu sallarka. Kaga shi wanda ya nuni da hannu ne ko da gangan ne ko da kuskure ne akwai sallar shi. Da gangan kawai wani ya tambaye kana cikin sallah ka nuna mai wani abu, babu matsala, akwai sallanka. Amma shi kuma maimaita Fatiha akwai bambanci tsakanin da gangan da kuskure. Duk shi a fa'idar karatu, kana iya rarrabe matsaloli in an tambaye ka. Malam ya ce wa man tadhakkara surata ba'da inhina'ihi ila ruku'i. Ga wani matsala mai matuƙar muhimmanci za mu karanta, kuma abubuwa da yawa ne a ƙasa. Ya ce wa man tadhakkara surata, duk wanda ya tuna sura ba'da inhina'ihi ila ruku'i, bayan ya riga ya yi ruku'i, kana cewa amin sai ka yi ruku'i, sai da ka yi ruku'i sai ka tuna a ashe ban karanta sura ba. Sallar asuba ce kake, ko sallar azhar ce kake yi, ko sallar magariba, ko sallar isha, ko wace sallah kake yi, raka'a ta farko kake yi ko raka'a ta biyu kake, ta kowace sallah cikin salloli guda biyar. Sai da ka ce Allahu akbar ka yi ruku'i sai ka tuna a ashe ban karanta sura ba, Fatiha ɗaya ni karanta. Fala yarji'u ilaiha, ba za ka dawo ba, baka cewa bari in ɗogo in karanta sura. Wa man tadhakkara sirra aw al-jahra, to mi za ka yi? Can gaba zai gaya mana mi za ka yi. Wa man tadhakkara sirra aw al-jahra, duk wanda ya mance sirrantawa ko bayyanawa, mutum ya mance asartawa ko bayyanawa, qabla ruku'i, kafin ruku'i, adal qira'ata, ya mai da karatu. Kafin ka yi ruku'i kawai sai ka ji ka ashe shu kake magana, ashe shu kake, ashe sallah asuba ce kake yi. Kawai abubuwa su yi ma yawa ka kabbarta. Ba cika samun matsala a sallar asuba ba saboda ka tashi da bacci, abubuwa ba su yi ma yawa ba. Kana sallar magariba, kana sallar isha'i, kawai sai ka ji ka zaka je ruku'i, ka ji ka shu, ashe asarci kake karatu, kuma ashe magariba ya kamata a karatu bayyane, ashe isha ya kamata a karatu bayyane. To yanzu me hukuncin ka? Shine malam zai gaya mana. Karatu yana da daɗi, irin wa'annan abubuwan suna kama mutane da yawa. Sai ka zo ka asirta kafin ruku'i, to in ka yi ruku'i fa duk malam zai gaya muna. Malam ya ce wa man tadhakkara sirra, wanda ya tuna asirtawa, awul jahra ko bayyanawa. Don haka kawai sallar azhar ce kake yi, ka karanta Fatiha da sura lafiyar ka kalau, kafin ka yi ruku'i sai ka tuna qabla ruku'i, kafin ka yi ruku'i, ya adal qira'ata, kamar da karatun. Sallar azhar ce kake yi sai ka karatu bayyane, sai da ka gama sura min aljinnati wan nas, ka daga za ka kabbara sai ka tuno a ashe fa bayyane kai kuma asirce ne, to zaka sake karatun. Fa in kana zalika fi sura, in sura ɗaya ce ka tuno a Fatiha asirce ka yi ta, sura ce kawai ka bayyana wahdaha ita ɗai, a adaha wala sujuda alaihi, sai ka maimaita sura kuma babu sujuda gare ka. Don haka kayi Fatiha sai ka aza sura, sai da kayi Fatiha ka a sallar azhar ce kake yi, sai kayi Fatiha ka asirce, ko bai mu canza mu ce sallar isha'i kake yi, sallar isha'i kake yi, sai kayi Fatiha a bayyane, bayan ka ce amin sai ka yi shu, sai ka ci gaba da karatun sura. Ashe asirce kake karatu, kafin ka yi ruku'i sai ka tuno asirce ni karanta sura, qul a'udhu birabbin nas ni karanta bayan na gama Fatiha, qul huwallahu ni karanta, ashe bayyane asirce ni karanta ta, sai ka maimaita ta, babu qabli babu ba'adi. To in ba haka ba ne fa, wa in kana fil fatihati a'adaha wa sajada ba'da salami, idan a Fatiha ce to sai ka maimaita ta kai sujudar ba'adiya. Yanzu misali kana karatu ka kabbata isha'i, Allahu akbar, sai ka yi shu, ka din karatu asirce, kana karatu asirce kawai sai da zaka ruku'i sai ka tuna a ashe asirce ne karatu. To yanzu sai ka maimaita Fatiha, ka maimaita sura, sai ka yi sujuda, ka yi sujuda ba'adi. Kaga yanzu mun koma samun wani hukunci daban. Wani hukunci ne? Mun ce wanda ya maimaita Fatiha da rafkanuwa, ko da ya ji shi ya yi Fatiha so biyu, sai muka ce mai ya maimaita Fatiha, sai muka ce sujuda ba'diya. To wanda ya maimaita da gangan muka ce bai da sallah. To akwai lokacin da zaka maimaita da gangan uzuri ya kama ka kai ba'diya, shine lokacin da ka karanta Fatiha a sarce, sai da ka gama sai ka tuna cewa bayyane ya kamata ka karanta ta, sai ka karanta bayyane. To yanzu zaka yi ba za ka yi ba'diya. Amma in sura ce babu matsala.
Sura kawai ka tuna cewa ashe asirce na karanta sura, ashe bayyane na karanta, sai ka maimaita, babu matsala. Tayyib. Ya ce wa in fata bin ruku'i, to in sai da kai ruku'i, ka ku tuna yanzu duk wa'annan abubuwan mun karanta su kafin kai ruku'i ne. Abu na farko da muka karanta cewa kafin kai ruku'i, wanda ka ya tuna sura bayan ya riga ya yi ruku'i, muka ce ba zai dawo mata ba. Amma wanda ya tuna asirtawa ko bayyanawa, wanda ya tuna asirtawa ko bayyanawa kafin ya yi ruku'i, to zai maimaita karatu. In sura ne zai maimaita, babu matsala. In Fatiha ne zai maimaita ya yi ba'adiyya. Shikenan hukuncin yanzu. Da haka mutum ne ya ce maka ɗazu na kabbata sallah, sai da na sallar azahar ce, amma sai da na tafi zan yi ruku'i sai na tuna gaba ɗaya karatu na a bayyane ne ya yi shi, sai ce sai ka maimaita shi a asirce ka yi ba'adiyya. Sai ce to na karanta Fatiha a asirce kawai sai na ga na fara karatun sura a bayyane, kafin in yi ruku'i zan ce Allahu akbar sai na tuna, sai ce sai ka koma maimaita sura a asirce, babu komai gare ka. Ya ce maka na zo sallar magariba ne, ko da ni kabbarta ashe asirce nake karatu, sai da ni zo sujuda, sai da ni zo ruku'i, sai ni tuno cewa Fatiha da sura gaba ɗaya asirce ni karanta, sai ka ce mai ka dawo ka maimaita su a bayyane, sai ka yi sujuda ba'adi saboda akwai Fatiha ciki. Sai ce maka a'a, na kabbarta sallah sai na karanta Fatiha a bayyane, bayan na karanta Fatiha a bayyane sai sura a magariba sai na karanta ta a asirce, zan ruku'i sai na tuna, sai ka ce ka dawo ka sake maimaita sura ka karanta ta a bayyane, kuma babu komai gare ka tunda sura ne. Haka wanda ya tuna asirtawa ko bayyanawa kafin ya tafi ruku'i zai maimaita karatu. Idan a sura kaɗai ne to babu komai, babu kabli, babu ba'adi, kawai sai ya maimaita. Da na yi asirce ashe bayyane ya kamata na yi, da na yi bayyane ashe asirce ya kamata yi. In abin ya haɗa da Fatiha to zai maimaita shi ya yi ba'adiya, babu kabli a nan, duk ba'adiya za a yi. Ko asirtawa ce kan mai suwa, kai ka asirtawa kai inda ake bayyanawa, ko bayyanawa kai inda ake asirtawa, in ka dawo ka gyara kafin ruku'i to mai ahlar ya ce duk ba'adiya za ka yi. Ina fatan mun fahimta. Sai ya ce wa in fata bin ruku'i, to yanzu an shiga wani abu. In sai da kai ruku'i Allahu akbar sai ka tuna a sallar gane nake fa ba azhar ce ba, kuma tun ɗazu shu nake asarce ne yi abita. Wa in fata bin ruku'i sajada li tarkil jahari qabla salami, wanda ya bayyana wa sai yayi ba'diya. Yanzu ka kabbarta sallar isha da ake bayyanawa, maimakon kai karatu a bayyane sai kai karatu a asirce. To sai muka ce in kafin ruku'i ne kai ka dawo ka maimaita, inda Fatiha ne za ka yi ba'adiyya, in sura ɗaya ne babu matsala. To amma sai da ka ce Allahu akbar ka yi ruku'i, bayan ka yi ruku'i sai ka tuna cewa ashe a sallar nan ta isha da ni kabbata ko magariba gaba ɗaya asirce ne yi karatu, to ba za ka dawo ka sake ba. Kafin ka yi ruku'i za ka maimaita karatu, bayan ka yi ruku'i ba ka maimaita karatu sai ka yi mai, sai ce in bayyanawa ka bari kamar in sallah magrib ce ko sallar isha ko sallar asuba da ake bayyane ka yi asirce, to ka yi ƙabliya don ka rage. Wali tarki sirri ba'da salami, in kuma wadda ake asirce ce ka yi bayyane, sallar azhar ce ka yi ta karatu ka karanta bayyane, sai da ka zo ruku'i sai ka tuna, to sai mun ce sai ka koma ka yi ta asirce ka yi ba'adiya in ta hada da Fatiha. In sura ɗaya ce sai ka maimaita ta, babu qabli babu ba'adi. To yanzu sallar azhar ce ka kabbarta Allahu akbar sai ka yi karatu bayyane, baka tuna ba sai da kai ruku'i, to shikenan ba za ka dawo ba. Mun ce kafin ruku'i za ka dawo, kuma in Fatiha ce kawwa haka ba'adi za ka maimaita ka ba'adi, in sura ɗaya ce babu matsala. Mun sai da kai ruku'i sai ka tuna a karatun nan fa ashe bayyane ne kuma sallar azhar ce, to kaga kayi ƙari sai ka yi ba'adiya. To sallar isha'i ce a raka'a ta farko ko sallar magariba ko sallar asuba, ita kuma sai da kai ruku'i sai ka tuna, kafin ka yi ruku'i sai ka tuna cewa a karatun nan fa asirce ne yi shi kuma bayyane ya kamata a yi, sai mu ce sai ka dawo ka koma yi bayyane. In da Fatiha ka bari sai ka yi ba'adiyya, in kuma sura ɗaya ce babu komai ga in sura ɗaya ce babu komai gare ka. To in ka riga ka yi ruku'i fa a sallar isha'i ce, sallar maghrib ce, sallar asubahin ce, ka riga ka yi ruku'i sai ka tuna a ya kamata in bayyana karatu fa sai ni asarta, ya kamata in bayyana, to qabliya za ka yi. A ya kamata in asarta sai ni bayyana, to ba'diya za ka yi. Kaga yanzu muna da hukunci, wanda ya tambaye ka zaka tambaye shi. Kafin ka yi ruku'i ka tuna ko bayan ruku'i, kowane ka san hukunci ne. Fatiha ne ko Fatiha da sura ne, karatu yana da daɗi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka san matsaloli da yawa. Yanzu mun karanta matsala ta kusa kai 10 daban-daban wanda in sallah ta rikice da zaka gyara. A wani wuri mun ce babu komai, a wani waje mun ce ayi qabli, a wani waje mun ce ayi ba'adi, a wani waje an ce sallah ta ɓaci. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci shi ya fa'ida wajen matsala 10 na gyaran sallah.
Wani gaba ɗaya zai sallah bai san wa'annan matsalolin ko ɗaya bai sani ba. Za mu damu maimaita karatu in mun kai inda za mu tsaya. Sawa'an kana fil Fatiha aw sura, ko Fatiha ce kan mance bayyanawa ko sura ce kan mance, in dai ka kai ruku'i to shikenan zaka yi qabli in ka rage, wato in wadda ake bayyanawa ce ka asarta zaka yi qabli, in wadda ake asartawa ce ka bayyana zaka yi ba'adi. Sai mala ya ce wa man dhahika fi salati, duk wanda ya dariya cikin sallah, batalat sallah ta ɓaci. Wallahi malam, ɗazu muna sallah kawai sai wani ya zo, yaro ya zo yayi wani abin ban dariya, sai kyalkace da dariya, sai ka ce baka da sallah, sallar ka ta ɓaci. Sai ya zo ce maka wannan ba mazhaban Malikiya ba, ijma'i ne. Dariya tana ɓata sallah, tana cikin matsalolin da ake cewa akwai ijma'i a kansu, babu nassi a kansu. Sai mutum ya ce maka wallahi ɗazu ina cikin sallah kawai sai na tuno da wani abu da aka yi sai na kyalkace da dariya. Mai Ahlar ya ce babu sallar ka. Sawa'un kana sahiyan aw amidan, da rafkanuwa ne ka manci sallah kake ko kuma da gangan kawai ka karkace da dariya. Wani ya kunna wani comedy a waya tai, kawai ina saurarewa na tuna na taɓa kallon comedy, sai na tuna kawai sai ni dariya. Ko da gangan ne ko da rafkanuwa ne baka da sallah. Duk wanda ya yi dariya cikin sallah, sallah ta ɓaci. Ya manta ne ya yi dariya, sallah ta ɓaci. Da gangan ne ya yi dariya, sallah ta ɓaci. Ku tuna a baya akwai wasu abubuwa da aka bambancewa tsakanin da gangan da kuma in ka yi kuskure. Misali, wanda ya magana cikin sallah da kuskure, mai Ahlar ya ce ba adiya, sallah ta bata ɓaci ba. Da kuskure da rafkanuwa, ka mance kawai, ka mance sallah kake, wani ya shigo ka ce a wane ban ganka, sai ka tuno sallah. Ko wani ya shigo ya ce maka wane kana ne, ce ina nan, a sai ka tuno. Ko kuma ka ga yaro, kai ma yaro magana, a ashe sallah ka kai, ka manta. To muka ce za ka yi ba'adiyya. Inda gangan ka yi magana, sallah ka ta ɓaci. Fatiha, wanda ya maimaita Fatiha so biyu da rafkanuwa da kuskure, ya yi ba'adiyya. Wanda ya maimaita Fatiha so biyu da gangan, babu sallah ta, sallah ta ɓaci, in ji mai Ahlari. To ita kuma dariya, ko da kaga waɗannan matsalolin guda biyu, da in ka yi da gangan akwai bambanci da in ka yi da rafkanuwa. Wanda ya yi magana cikin sallah da gangan, sallar shi ta ɓaci. Idan ya yi sallah ya manta, idan ya yi magana ya manta, ya yi ba'adiyya. Wanda ya maimaita Fatiha da gangan cikin sallah, sallar shi ta ɓaci, ya karanta Fatiha su biyu. Wanda ya karanta da kuskure, ya yi ba'adiyya. Dariya fa ƙaulan wahidan ita, ko da rafkanuwa ne, ko da wasa ne, ko da katuna ne, ko da gangan ne, ko da mantuwa ne, in dai ka yi dariya cikin sallah, sallar ka ta ɓaci. Kuma nan ɗaya ta tsaya? A'a, mai Ahlar ya ce wala yadhaku fi salatihi illa ghafilun. Babu mai dariya cikin sallah ce sai rafkananne. Zaka tsaya gaban Ubangiji ka yi dariya? Mutane in sun je inda manyan mutane sun ana kashe waya, ana ƙoƙarin a ɓoye dariya. In kana gaban manyan mutane an yi wani abin dariya, kana gaban Allah za ka yi dariya? Mai Halar ya ce wala yadhaku fi salatihi illa ghafilun. Babu mai sallah, babu mai dariya cikin sallah sai rafkananne, mutala'ibun, mai wasa da sallah. Wal mu'minu, shi kan mumini, idza qama lis salati, idan ya tsayu ga sallah, a araba bi qalbihi an kulli ma siwa Allah subhanahu, zai kauda zuciya ta ga duk abin da ba Allah ba. Ina ruwanka da wani comedy da aka kunna? Shi kashi wanda ya kunna ya kuskure, bai kamata ya kunna wurin gaban ka ba. Duk abin da ba Allah ba, in mumini ya kabbata sallah zai fita batun duk abin da ba Allah ba subhanahu. Wata rakar duniya wa ma fiha, mumini yana barin duniya da abin da a cikinta in ya kabbata sallah. Hatta yahdura bi qalbihi jalalallahi subhanahu wa azamatihi, har ya kawo girman Allah da ɗaukaka Allah da zuciya ta yi. Wayar ido qalbuhu, zuciyar shi ta dinga kaɗawa saboda tsoron Allah. Wa tarhabu nafsuhu min haibatillahi jalla jalaluhu, sai rayuwa ta ji tsoro saboda girman Allah maɗaukaki. Fa hadhihi salatul muttaqina, wannan ita ce sallan masu taqwa. Wala shay, wannan ita ce sallan masu taqwa. Don haka dariya cikin sallah, mai Ahlari bayan ya ce in ka yi dariya ko da gangan ne ko da kuskure ne baka da sallah, sai biyo maka da shafi ɗaya. Ya ka ai babu ma mai dariya cikin sallah sai rafkanan ne, sai mai wasa da sallah. Shi mumini in ya tsayu gaban Allah yana tsayuwa ne ta tsoron Allah, kuma yana hidda duk abin da ba Allah ba daga zuciyar shi, ya kawo girman Allah, zuciya ta ta kaɗa saboda girman Allah, rai ne ya tsorata saboda ganin girman Allah jalla jalaluhu. Wannan ita ce sallan masu tsoron Allah. Yanzu mu tambaya, mutum nawa cikin mu ke irin wannan sallah?
In ka tsayu ga cikin sallah duk ka manta komai na duniya, ka fita batun komai da ka kabbarta haka Allahu akbar, ka yadda komai baya, kawai ka mai da Allah ne gabanka, sai tunanin lahira, sai tunanin abin da ake faɗi. Wasu malamai suna cewa cikin abin da ke taimakawa wajen ka manta komai wajen sallah ka tuna Allah shine ka dinga biyan ma'anar karatun da ake yi. Yana karantawa alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, ka saboda girman Allah, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Kana sai kama sura yana karantawa kana kawo ma'anar in ka san ma'anar. Amma dai kasancewa dariya cikin sallah babu mai yin ta sai gafalalle, sai rafkananne, sai mai wasa da sallah. Sai ya ce don haka inda Hanafiya, kaga inda malikiya, ka san matsala tana da matsala fa sosai. Kaga yanzu malikiya ahlar ya ce duk wanda ya yi dariya cikin sallah ko da gangan ko da kuskure, sallan shi ta ɓaci. Kuma ai babu ma mai dariya cikin sallah sai rafkananne, sai mai wasa da sallah. Muminai ba haka suke sallah ba. Ya kawo bayan ya kawo dai nuna maka tsoron abin. Inda Hanafiya wanda ya yi dariya cikin sallah, sallah ta kare, alwalar shi ta kare. Cikin abubuwan da ke kare alwala akwai dariya cikin sallah. Suka ce sallah ce ta kare, wannan ijma'i ne inda kowace maza ba. Alwala da don mi ta kare? Saboda sabon Allah da yayi, sabon Allah irin na dariya cikin sallah yana kare alwala, haka zai koma ya sake alwala. Wata me yasa na kawo maka wannan? Kasancewa duk malamai ba su ɗauke shi abin wasa ba ka yi dariya cikin sallah, kuma ba daidai ba ne. In ka tsaya gaban sarki, in ka tsaya gaban gwamna, in ka tsaya gaban shugaban ƙasa, in ka tsaya gaban wani babban mai gidanka, jikinka yana to kamata in ka tsaya. Shi ne ma'anar la ilaha illa, ba wanda zuciyata za ta karkaɗa gaban shi in ba Allah ba. Ilah min aliha ya alahu, wanda yake zuciya alhakumut takathur, duk shi ne. Kamar da Ibn Qayyim ya dogon magana akan haka. Don haka ba a tsayawa gaban Allah ya kasance ana dariya, ba duk wanda ake girmama ba a tsaya gaban shi ana dariya. Sai mallam ya ce wala shay'a alaihi fit tabassum, babu komai gare shi idan ya yi murmushi cikin sallah. Ka yi murmushi wanda bai kai dariya ba, shine wanda haƙuranka ba su fito ba, to wannan babu komai. Wa buka'ul khashi'i fi salati muktafarun, kukan mai tsoron Allah cikin sallah an gafarta mai, babu matsala. Idan don tsoron Allah ne kake kuka to babu matsala. Amma idan wani abun ka na duniya ne an canye ku zaɓe ka kabbata sallah ka haza kuka, akwai matsala Alhaji. Wannan sautin da guwa babu shi cikin sallah, da gangan sallah ka ta ɓaci. Ka kabbata sallah kawai ka tuno wasu wata damuwar ka ta duniya ta sa kawai ka fashe da kuka, to ba ka yi daidai ba. Amma na tsoron Allah, amma in ka yi ne damuwar ka ta sa ka fashe ma Allah da kuka cewa na taho inda wanda zai yi mini magani, to babu matsala. Amma ga kanuwa kawai kana sallah kawai ka tuno da kazanku, ka tuno da an ci club ɗin ku ƙwallo, kawai ka aza kuka, to babu sallar ka. Kawai wannan kaga shirme ne. Amma akwai bambanci tsakanin kuka na tsoron Allah. Kuka na tsoron Allah shine ka girman Allah da ɗaukaka ta ka aza kuka cikin sallah. Ko ka tuno da matsalolinka sai ka aza kuka. Wasu mutane kawai su ba abin da ke sa su kuka. Akwai wanda ya ce ana kuka a Ramadan ana sallah, sai ce shi wala in ba bugu ne aka yi babu abin da ke sa shi kuka. Ya ce shi wala in ba bugu ba. Sannan akwai wanda ake ba da labari ya tafi Makka. Da ya tafi Makka sai su dai sai kaba ko limamin Makka ya kabbata sallah yana kuka. Bayan an gama sallah sai ce wani shi ma an sace mai guzuri halal. Ya ga ya ce ya sace guzuri ne kawai zai sa ya yi kuka. To ya ga liman da kuka, ya ce ko shi ma ai mai sata ne. To kaga duk ba haka ba ne. Ana kuka na tsoron Allah, ai kuka na tsoron Allah. Sai malam ya ce wa man ansata li mutahaddithin qalilan fala shay'a alaihi. Duk wanda ya saurari mai labari kaɗan babu komai gare shi, bai kyauta ba, amma dai babu qabli babu ba'adi. Ka ji wani na labari yana faɗin wani abu sai kaɗan saurara kaɗan, to babu komai, babu qabli babu ba'adi. Wa man qama min raka'ataini qabla al-julusi, to ga wani hukunci mai matuƙar muhimmanci. Malam Yakubu, minti nawa muka yi? Saboda maimaitawa. Ɗayyib ɗayyib. Malam ya ce wannan matsala ce mai matuƙar muhimmanci, zai gaya mana wasu hali uku da ke ga mutum in ya kai ga wani waje. Wato in ka yi mastarin ahalari a dainan farko farko a ƙasa ƙasa, to alhamdulillah ka zama masta. In ka bar shi ka yi gaba, to wata ran zaka ma shiga cikin shakin. In ka fara ɗauko okay hadisi kaza ya zan hidda hukunci kaza, sai dai nan ka bi Hanafiya, nan ka bi Shafi'iyya, nan ka bi Hanabila, nan ka bi Zahiriya, nan ka bi ulama hadith. Ba matsala ba ne duk wannan. In ka kai matsayin ka bi ka fahimta duk ka bi su ba matsala ba ne. Amma abin da an matsala shine a farko ƙasa ma baka san ahalari ba. Yanzu wani hukunci ne zai kawo muna wanda yake da muhimmanci a wani waje ne cikin sallah da mutum yake da halaye guda uku.
Malam ya ce wa man qama min raka'ataini qabla al-julusi, duk wanda ya tashi bayan raka'a biyu kafin ya zauna. Kana sallar azhar, bayan ka raka'a biyu ya kamata ka zauna kai tahiya, kawai sai ka tashi. Fa in tadhakkara qabla an yufariqa al-ardha bi yadihi wa rukbatayhi, hali na farko in ka tuna kafin ka bar ƙasa da hannuwanka da gwiwarka, ka yi haka za ka tashi, tun baka tashi ba gwiwarka na nan a ƙasa bata bari ba, hannuwanka na nan a ƙasa ba bari ba, raja'a ilal julusi, ya dawo ya ci gaba da zaman, wala sujuda alaihi, babu komai, babu qabli, babu ba'adi. Yanzu ka zamna, ka zo Allahu akbar, sawa'an ka yi jisul istiraha ko ba jisul istiraha ba, ka azar ka dai to kai ƙoƙarin jisul istiraha, ko kuma kawai kai ba mai jisul istiraha ba ne, ka taso daga sujuda ta biyu sai kai haka zaka tashi, sai baka ida tashi ba, hannunka bai bar ƙasa ba, yana nan ga ƙasa, hannuwanka guda biyu, gwiwanka yana nan ga ƙasa, ka dai yi yunƙurin tashi, da suka tuna zama ya kamata kai kawai ka koma ka zauna, kai tafiya, kai tahiya, in ka tashi ka kawo raka'a biyu ka sallame kawai, babu sujuda, babu qabli, babu ba'adi, saboda baka yi aiki ba, hannunka bai ban ƙasa ba, gwiwarka bai ban ƙasa ba. To in ta bari fa, wa in faraqaha, idan gwiwarka ta bar ƙasa, hannunka ya bar ƙasa, tamada wa lam yarji, ka ci gaba da sallah ba za ka dawo ba. Wa sajada qabla salami, in ka gama sai kai sujuda qabliya. A karatunmu na farko mun kanta hadisi Abdullahi bin Buhaina da Annabi yayi haka. Yanzu misali ko da ka tashi kawai sai ka ba hannunka ya bar ƙasa, gwiwarka ta bar ƙasa, ka tashi, to kawai sai ka in ka miƙe ka ci gaba da sallar kawai, ka ga ka kai tsaye, in ka yi sai ka yi qabliya. Saboda me? Saboda ka bar sunna guda biyu, ka bar sunnar tahiya da zaman tahiya. Mun za ka yi sallah mai raka'a huɗu amma zama ɗaya za ka yi ƙarshe, saboda ka manta ka riga ka tashi. Tayyib. Wa in raja'a ba'da al-mufaraqati, in sai da ka tashi tsayen sai ka dawo dai ka koma dawowa, wa ba'da al-qiyami, bayan ka tsayu sahiyan da rafkanuwa, au amidan ko da gangan ka dawo, sai da ka miƙe muta suka ta subhanallahi sai ka ga ba su bi ka ba sai ka dawo, sahhat salatuhu wa sajada ba'da salami, sallah ta inganta sai ka yi ba'diya saboda ƙarin da ka yi. Don haka yanzu wannan akwai mazhaba, akwai hali guda uku. Kai ne kana sallar azhar, kana sallar la'asar, kana sallar magriba, kana sallar isha'i. Wannan sallolin guda huɗu ɗaya da wannan hukunci. A sallar asuba a'a, sallar asuba da ma raka'a biyu ce. Sallar asuba in ka tuna ka tashi zaka dawo. To yanzu a sallar azhar, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha'i, ka yi raka'a biyu sai ka zaka miƙe tsaye. To hannuwanka suna nan a ƙasa ba su ɗaga ba, gwiwarka tana nan a ƙasa ba su ɗaga ba, sai ka tuna a ya kamata fa in zamna ne in yi tahiya, sai kawai kai zaman ka kai tahiya, babu qabli babu ba'adi, sallah ta yi. Tayyib, ka ba hannuwanka da gwiwarka ƙasa ka miƙe tsaye, sai ka tuna to ka ci gaba da sallah. Ci gaba da sallah shi yafi. Dalili kuwa wancan hadisi Abdullah bin Buhaina, annabi ci gaba da sallah. Sannan hadisin Mugira bin Shu'ba, shi Mugira bin Shu'ba da yabba ƙasa ya yi tsaye sai aka yi mai tasbihi, sai fa ashara ilaihim, sai ya musu ishara cewa ku tashi mu ci gaba da sallah. Bayan ya gama ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka. To shine mai ahlar yake ce maka yanzu in ka tashi ka yi tsaye to kawai ka ci gaba da sallar ka, in ka gama sai ka yi qabliya. Saboda me? Saboda ka bar sunna guda biyu, ka bar tahiya, ka bar zaman tahiya. To in sai da ka yi tsaye ka ce suka ce ma tasbihi sai ka ce bai ka dawo, zama ya kamata kai ka dawo fa, to za ka yi ba'adiyya. Saboda yanzu ka yi ƙarin wannan zaman da wannan tsayin da ka yi, zai yi minti 1, zai yi saƙon 30, zai yi ka dai miƙe tsaye da cikin sallah. Bayan mutum raka'a biyu babu miƙewa tsaye, a zama ake, sai kai ka miƙe sannan ka dawo, to babu sallar ka akwai ta, amma za ka yi ba'adiyya don ka ƙara. Haka yanzu wanda raka'a biyu ta kama shi, maimakon ya tashi ko ya zauna, yana da abubuwa halaye guda uku da za ka yi analysis. Wannan yana cikin abin da ake yawan tambaya a ahlari, kamar manna ƙasa wa zada. Ina tuna kaina a 90s an yi taɓa yin wannan tambaya cikin wani shiri da ake muɗali'an musulunci, ni ba da ansa aka ce masha Allah tabarakallah, cewa wanda ya raka'a biyu ya gama zai tashi, ya so ya tashi hali nawa ga rai? Ci hali uku ga rai. Na farko, idan hannun shi da gwiwan shi ba su bar ƙasa ba, ya zamana babu komai gare shi. In kuma sun bari ya riga ya miƙe ya ci gaba, ya yi sujuda ƙabliya saboda ya yi ragi. In kuma bayan ya yi tsaye ko da rafkanuwa ko da gangan ya dawo ya zauna, to zai yi ba'adiyya domin ya yi ƙari. Tayyib. Malam ya ce wa man nafakha fi salatihi sahiyan sajada ba'da salami, duk wanda ya bushi cikin sallar shi da rafkanuwa zai yi ba'adiyya. Kaga wani abu kai ka bushe, Saboda zai zo ya gaya mana wa nafkhu fi salati kal kalami, wanda ya yi bushi cikin sallah kamar yayi magana ne. Haka in kai bushi cikin sallah, kai bushi, to za ka yi da rafkanuwa, za ka yi ba'adiyya. Wa in kana amidan batalat salatuhu, inda gangan ne sallar ka ta ɓaci. Ayyub, ne ya kamata mu tsaya don mu koma sai mu maimaita wancan, saboda yau mun yi karatu da yawa, mun yi karatu da yawa, kuma a faro daga tushe ne. Yau mun karanta matsala ta fi ta kusa kai 20, wanda yayi kaza kaza, wanda yayi kaza kaza. To amma daɗin abin a Facebook yana nan bibiye, kai ta maimaitawa, a YouTube yana nan, sai kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa. Kuma karatu muna yi ne Litinin da Laraba ne a Facebook. Saboda haka daga nan wannan karatu har Laraba, har 48 hours yanzu kafin mu sake yin wani, ya isa ka bi ka koma daddakawa ka fitar, ke kasance ka karanta matsala 20 cikin sallah. Ka san cikin su ga wadda in an yi sallah ta ɓaci, cikin su ga wadda in an yi ƙabli za a yi, cikin su ga wanda in ya kama ka ba'adi za a yi, cikin su ga wanda in ya kama ka babu ƙabli babu ba'adi. Ɗayyib. Yanzu za mu dawo mu kuma maimaitawa, saboda karatunmu a faro daga tushe ne, muna son a fahimta. Kuma muna ba da shawara, har yanzu bai yi latti ba. Duk misali wanda zai koma ya saurari karatu biyu na farko, to ya riƙa ahalarin shi. Ahalari ba wani abu, za ka yi downloading ɗin shi a wayanka fa. A wayanka za ka yi downloading ɗin abinka, sai ka bi, ka bi, ka bi. In saurare ɗaya kake za ka manta, za ka manta nan take, saboda ba zai yi duk wannan matsalolin su kama ka cikin sallah ba. Wata ran wannan ya kama ka, bayan wata 2 wannan ya kama ka, wata wannan ya kama ɗanki, wannan ya kama ɗiyarka, wannan ya kama abokinka, wata ran. To amma kaga in ka yi mastarin ɗinsu duka, to sauƙi ne za ka fahimce su, duk da Hausa muke yi. Don haka za mu dawo. Malam ya ce wa man ashara fi salatihi bi yadihi aw ra'sihi, duk wanda ya nuni cikin sallah tai da hannun shi ko da kan shi, fala shay'a alaihi, babu komai. Wannan ita ce matsala ta farko da muka karanta. Don haka wani ya tambaye ka, kai ɗazu fa na yi kuskure cikin sallah, ya aka yi? Ce wallahi ina cikin sallah sai mai gidana ya zo sai ya tambaye ni ina suwa ne, sai na nuna mai cikin ɗaki. Suka ce babu matsala, akwai sallah ki ko akwai sallar ka. Saboda me? Man ashara fi salati bi yadihi. In ma ka iya haddace wannan larabci suka kawo mai, sai ka ce saboda mai ahlar ya ce duk wanda ya nuni cikin sallah tai da hannun shi ko da kan shi babu komai. To matsala ta biyu, wa man karara al-fatiha ta sahiyan, duk wanda ya maimaita Fatiha da rafkanuwa, ya manta da kuskure yayi Fatiha so biyu, sajada ba'da salami, yayi sujuda ba'diya. Wanda ta ce matsala ta biyu. Matsala ta uku, da ka yi Fatiha so biyu da kuskure sai ka yi ba'diya. Matsala ta uku, wa in kana amidan fa zahirul butlan, idan da gangan ne kan maimaita Fatiha so biyu, to ga zahiri sallar ka ta ɓaci. Ji yanzu matsala guda uku kawai. Wani ya ce na yi nuni da kaina, wanda zo ai ce baka da komai, babu matsala. Ya ce na maimaita Fatiha so biyu amma da kuskure, ka ce a za ka yi ba'adiyya ne. Kaga yanzu ka san me ke sa ba'adiyya. A baya mun karanto su, kuma yanzu ga wani ƙari, kuma za mu ci gaba da karanta su. To ni kuma da gangan ne ni Fatiha so biyu kawai, muryata ta yi min daɗi ni maimaita, suka ce to az-zahirul butlan, abin da az-zahiri mazhaba shine sallar ka ta ɓaci. Matsala ta gaba ta huɗu, wa man tadhakkara surata ba'da inhina'ihi ila ruku'i, wanda ya tuna sura bayan ya je ruku'i, fala yarji'u ilaiha, baya dawo mata. Can bayan mun karanta cewa ba zai yi komai baya dawo mata. Wa man tadhakkara sirra aw al-jahara, wanda ya tuna bayyanawa ko asirtawa ko bayyanawa qabla ruku'i, kafin ya yi ruku'i ya tuna asirtawa ko bayyanawa. Nan ɗaya wajen matsaloli guda huɗu muka karanta. Kafin mutum ya ruku'i sai ya tuna asirtawa ko bayyanawa. Kafin in karanta shi a littafi bai in yi muna summary ɗin shi, in karanta sai ya zo da sauƙi. Kafin ka yi ruku'i sai ka tuna bai mu fara da sallar asuba. Ka kabbata sallar asuba, sai da zaka ruku'i sai ka tuna gaba ɗaya karatunka asirce ka yi shi, Fatiha da sura, Fatiha ka maimaita sura, sai ka yi ba'adiyya. To sai da za ka yi ruku'i sai ka tuno sura kaɗai ce ka yi a bayyane, misali ka yi a asirce. Bayan ka gama karatun Fatiha ka ce amin, sai ka yi shiu, sai a ce ka maimaita suran a bayyane, babu ƙabli babu ba'adi. Kaga matsala guda biyu. In asirtawa ne fa, sallar azhar ne yanda ya kamata a yi asirce, kawai sai ka dinga karatu bayyane, sai da kai za ka yi kabbara ka yi ruku'i sai ka tuna bayyane ne karatu fa, wannan kuma sallar azhar ne fa asirce ake yi. Sai mu ce da Fatiha da sura gaba ɗaya, eh, to ka koma maimaita su a asirce kuma ka yi ba'adiyya.
Dunan babu qabliya, duk ba'adiyya ake yi. A'a, sura kaɗai ne, ni kan Fatiha na karanta a asirce, sura sai ni karanta bayyane, sai a ce kan kuma maimaitawa a sura asirce, babu komai gare ka. Kaga matsala huɗu. To bayan na yi ruku'i fa, na riga na yi ruku'i, sannan na tuno da cewa asirce ko bayyane, to wannan ba za ka dawo ba. In Fatiha ne wanda inda ka yi asirce sai ka yi inda ya kamata ka yi bayyane, sallar asuba ne ka yi asirce, ko sallar magariba ne ko sallar isha'i ne ka yi asirce, ka rage, sai ka yi ƙabliya. Sallar azahar ne ko sallar la'asar ne ko sallar na raka'a na ƙarshe ne na magariba ko raka'a biyu ne na ƙarshe na isha'i, sai ka bayyana ka ƙara, sai ka yi ba'adiyya. Ga nan zai biyo mu daki daki. Malam ya ce wa man tazakkara sirra awul jahara, duk wanda ya tuna da asartawa ko bayyanawa qabla ruku'i, kafin ya ruku'i, a adal qira'ata, ya maimaita karatun. Fa in kana zalika fi surati, idan sura ce kawai inda ake asartawa a sallar azhar ya bayyana, ko inda ake bayyanawa a sallar asuba ko asuba ko magariba ko isha'i, ya inda ake bayyanawa ya asarta, wahadaha, ya ita ɗai ya maishe ta, a adaha wala sujuda alaihi, ya maimaita babu sujuda. Wanda ya yammanci bayyanawa ko asartawa cikin sura kafin ya yi ruku'i, yadda ya koma karanta su yadda ya kamata a karanta su, babu qabliya babu ba'diya. Wa in kana fi Fatiha, in kuma Fatiha ne, a adaha wasu sujuda ba'da salami, ya maimaita ta ya sujuda ba'diya. Haka wanda ya bar asartawa ko bayyanawa a sura, to zai maimaita ta ya sujuda ba'diya, a nan babu qabli gaba ɗaya. Wa in fata bin ruku'i, idan ya kubce mai sai da ya ruku'i, sujada litarkil jahri qabla salami, bayyanawa da ya bari ya yi mata qabliya. In azhar ce ya yi karatu bayyane, in azhar in ya ba asarta wata litarkil jahri, in asuba ce ya yi karatu asirce ya yi, in asuba ce ya yi karatu asirce ya qabliya saboda ya rage. In azhar ce ya karatu bayyane ya yi ba'diya saboda ya ƙara. Wali tarki sirri ba'da salami, in asirce ne asirtawa ne ya bari azhar ce ko la'asar, to yayi ba'diya. Sawa'un kana min al-fatihati aw surati wahdaha, Fatiha ne ko sura dai, in ba asartawa ko bayyana. Ka tuna mana can farkon karatun mu na farko ya ce babu wata sunna ɗaya da ake wa qabli ko ba'adi sai barin asartawa ko bayyanawa. Mala ya ce wa man dhahika fi salati, duk wanda yayi dariya a cikin sallah, batalat, sallah ta ɓaci, sawa'un kana sahiyan, da rabkanuwa ne, au amidan, ko da gangan ne. Wala yadhaku fi salatihi illa ghafilun, babu mai dariya a cikin sallar sai rafkananne, mutala'ibun, mai wasa. Wal mu'minu, amma shi mumini, idza qama lis salati, idan ya tsayi wajen sallah, a araba bi qalbihi an kulli ma si wallahi subhanahu, zai kauda zuciya ce ga duk abin da aka koma bayan Allah wanda tsarki ne ya tabbata. Wata rakar duniya, zai bar duniya wa ma fiha, da abin da a cikinta, hatta ya hadura bi qalbihi jalalallahi, har zuciya ce ta halarto da girman Allah subhanahu maɗaukaki, wa azamatihi, da girman shi. Wa yarta'idu qalbuhu, zuciyar shi ta karkada ta kada, wa tarhabu nafsuhu, rayuwar shi ta ji tsoro, min haibatillahi jalla jalaluhu, saboda girman Allah jalla jalaluhu wanda girman shi ya ɗaukaka. Haka mumini ka sallah, mumini baya sallah yana dariya. Haka wanda ya maimaita sura, wanda ya maimaita Fatiha da gangan, wanda ya maimaita sura da gangan, ga hukuncin wannan, ga hukuncin wannan. Amma dariya ita da rafkanuwa da gangan da mantuwa, babu sallah. Kuma mai ahalar sai dai maka shafi ɗaya ya ce maka ai babu mai sallah, babu mai dariya cikin sallah ta sai mai gafalalle, sai mai wasa. Amma mumini in ya tsaya gaban Allah, zai tsaya yana girmama Allah, yana ganin girman Allah, zuciyar shi na karkada saboda girman Allah. Ya ce wannan shine, sai ce fa hadhihi salatul muttaqina, wannan shine sallan masu jin tsoron Allah. Kuma baka san akwai matsala, Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, sani Allah kawai yana karɓa daga almuttaquna ne. Wanda ya tsaya gaban Allah bai yi kuka ba, bai shiga damuwa ba ta barin duniya, ta cewa abin da zai tarar lahira, to akwai matsala. Kullum sallah kawai sai ka yi uku akai ko huɗu akai baka sani ba kullum. Mi aka karanta, mi ba a karanta baka sani ba, ba daidai ba ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara sallar mu. Duk wanda zai tsayuwa cikin sallah da yayi kabbara, duk yayi watsi da abin duniya, lokaci ne ɗan kaɗan, ya mai da hankali game da sallah, ya yi concentrating, ya mai da hankali game da sallah. Idan aka gama sallah, to yanzu kuma sai ya koma lamura ne na duniya. Don shi kabbara ake ce mata takbiratul ihram ko takbiratul tahrim. Annabi ya ce wa tahrimu at-takbir, abin da ke haramta komai na duniya ciki shine Kabbara da ka ce Allahu Akbar, ka bar ofis da Allah ya tafi, ka bar shago da Allah ya tafi, ka bar gona da Allah ya tafi, ka bar matsalar ka da matanka da Allah ta tafi, ka bar kaza kaza kaza. An ce wani yana faɗa da mata ne, ya fito sai aka ce ba da sallah. Shi ya salaki yana haka sai ce Allah ya la'ane ku. Kai ba haka ake cewa Allahu Akbar ake cewa, saboda matsala ta yi yawa. To ala kulli halin dai kamata da kai haka Allahu Akbar. Annabi ya ce wa tahrimuha at-takbir. Abin da ke haranta duk wani abu na duniya da aikace aikace shine kabbara. Sai ya ce wa tahliluha at-taslim. In aka sallame to yanzu halas ne, sai ka shiga cikin lamuranka na duniya, ka shiga cikin tunaninka na duniya, ka shiga cikin tsara abubuwanka. Amma dai sallah da ake raka'a biyu, sallah da ake minti 10 maximum, minti 8, minti 7, minti 9, minti 5, to bai kamata a wani lokacin duk ka bashe shi ga duniya ba, bayan sauran lokutan duk duniya ne. Da ka kabbarta daga yau ka ɗaukan makanka, da na kabbarta sallah sai ƙoƙarin duk in bar tunanin duniya, sai in kuma Allah ya ake yi. Na gaya muku malamai, su malamai sun ce yawan tuna lahira da yawan tuna abin da ake faɗi cikin sallah yana cikin abin da ke taimakawa wajen abin nan. Ibn al-Qayyim yana cewa tuna lahira in kana sallah yana taimakawa. Wasu malamai suna cewa tuna abin da ake faɗi, ma'anar abin da ake faɗi, kana kawo ma'anar, to yana cikin abin da yake kawo maka natsuwa cikin sallah da kuma ka rage tunanin duniya. Tayyib, sai ya ce, sai mallam ya ce wala shay'a alaihi fit tabassum. Babu komai ga wanda yayi murmushi cikin sallah, haƙura ba su fito ba, kawai yayi murmushi babu komai. Mallam ya ce wa buka'ul khashi'i fi salati muktafarun, kukan mai tsoron Allah cikin sallah ana gafarta shi, saboda Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana sallah ana ji a ƙirji ne azizun ka azizul mirjal, ana jin ziza cikin ƙirji ne kamar tukunya ta tafasa da ruwa. In tukunya ta tafasa irin kukan da take yi, irin shi Annabi sallallahu alaihi yake yi idan yana sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi yana sallah yana kuka. Don haka mai ahlar ya ce duk wanda ya yi sallah kuka na tsoron Allah mughtafarun, wannan kuka an gafarta shi. Wa man ansata li mutahaddithin, wanda ya saurari mai labari kalilan kaɗan, fala shay'a alaihi, babu komai gare shi. Ana sallah sai ka saurari wani mai kuka, wani mai ba da labari kaɗan, to babu komai, ba kyauta ba, amma dai babu ƙabli babu ba'adi. Wa man qama min raka'ataini, wanda ya raka'a biyu zai tashi. Wannan ne muka ce akwai mas'aloli guda uku. Ina so wani ya rubuta mana su a comment. Idan mutum zai tashi zuwa raka'a bayan raka'a biyu, sai yayi anniya tashi zuwa, maimakon ya zamna ya tahiya ta farko, sallar azhar ce yake, sallar la'asar ce yake, sallar magariba ce yake, sallar isha ce yake, bayan raka'a biyu ya zabura zai tashi, wani irin hali yake da shi? Kafin mu karanta na ce a rubuta muna, don haka wani ya rubuta, za mu karanta mu ji, amma ina son wani ya rubuta kafin mu karanta, sai in ga karatun farko din ya tsaya. Malam ya ce wa in tadhakkara qabla an yufariqa al-arda, idan ya tuna kafin ya bar ƙasa, biyadihi wa rukubatayhi, da hannayen shi da gwiwan shi, gwiwan shi bai daga ba, hannayen shi bai daga ba, raja'a ila julusi, ya koma ya zauna tunda ya tuna. A yayi haka zai tashi sai tuna, a ai bai kamata in tashi ba. Zai tashi daga raka'a ta biyu yayi tsaye sai ya tuna, a ba tashi ya kamata in yi ba, hannuwa ne bai bar ƙasa ba, gwiwa ta bai bar ƙasa ba, ya zai yi? Sai malam ya ce raja'a ilal julusi, ya koma ya zamna, wala sujuda alaihi, wannan ba qabli ba ba'adi. Don haka yanzu hali uku ne, akwai wanda ba qabli ba ba'adi, akwai wanda qabli za a yi, akwai wanda ba'adi za a yi. Sai ce wa in faraqaha, idan ya bar hannuwan shi da gwiwan shi sun bar ƙasa, tamada ya ci gaba, walam yarji ba zai dawo ba, wasu sajada qabla salami, ya sujuda qabliya. Don haka idan ya bar ƙasa ya riga ya miƙe, to kada ya dawo, sai ya yi ƙabliya. Kuma mun ce wannan shi ya fi daidai da sunna. Hadisin Abdullahi bin Buhaina da hadisin Mugira bin Shu'ba, hadisin Abdullahi bin Buhaina da ke Bukhari da Muslim, hadisin Mugira bin Shu'ba da ke inda Ahlus ashabu sunan, dukkanin shi haka yake nunawa. Sai mala ya ce wa in raja'a ba'da al-mufaraqati, idan ya dawo bayan ya bar ƙasar, wa ba'da al-qiyami, bayan ya miƙe tsaye, sahiyan da rafkanuwa ne, au amidan ko da gangan ne, sahhat salatuhu, sallah ta inganta, wa sajada ba'da salami, sai sujuda ba'diyya.
Haka yanzu yana da hali guda uku wanda ce ku rubuta muna. Mutumin da ya zabura zai tashi bayan raka'a ta biyu yana da hali guda uku. Idan hannuwan shi da gwiwan shi ba su bar ƙasa ba, ya koma ya tuna sai ya koma, sai babu ƙabli babu ba'adi. Idan sun bari ya miƙe tsaye, to abin da ya fi ya ci gaba da yi, sai in ya gama sai ya yi ƙabli saboda ya bar zaman tahiya da tahiya. In kuma bayan ya tuna yana tsaye sai ga ya dawo ayi mai subhanallahi ko shi kaɗai ke sallah ya dawo bayan ya yi tsaye, to zai yi sujuda ba'adi. Saboda me? Saboda ba'adiya, saboda ya ƙara, ya yi ƙarin wani tsayi cikin sallah da babu shi na sakan 10 na sakan 20. Mallam ya ce wa man nafakha fi salatihi sahiyan, wanda ya yi bushi cikin sallah ta da rafkanuwa, sajada ba'da salam, yayi sujada ba'diya. Wa in kana amidan, inda gangan ne, batalat salatuhu, sallah ta ta ɓaci. Da bushi cikin sallah kamar magana ne, wa nafkhu fi salati kal kalami. Don shi a can baya mun ce magana ma ita ma haka ne, hukuncin su ɗaya. Wanda cikin sallah yayi magana da rafkanuwa bai sani ba, ya manta yana sallah yayi magana bai kamo ba, zai ba'adiya. Da gangan kawai kai wani magana cikin sallah babu, inna hadhihi salat la yusluhu fiha shay'un min kalamin nas, babu sallah. To amma haka shi ma bushi cikin sallah, ka busa ka manta sai ka busa wani abu, ko ka zo sujuda ka ga sai ka busa, so babu sallah da rafkanuwa, to kai ba'adiya. In kuma da gangan ne babu sallah, in ji mai ahlar ya ce wa in kana amidan batalar salatuhu, in kuma da gangan ne sallah ta yi ta ɓaci. Wannan shi abin da muka karanta yau. Za mu tashi gaba. Wanda ya atishewa cikin sallah zai ce alhamdulillahi. Wanda ya ji wani ya yi cikin sallah ya ce alhamdulillah, ko wani sallah zai ce mai yarhamukallah. Miya hukuncin wanda ya yi da gangan, miya hukuncin wanda ya yi, duk nan za mu tashi. Wata halar rayuwa mutar ta sallah, duk abin da kake tunani na matsala, duk abin da kake tunani na kaza a cikin sallah, to in ya kama ka za ka sami halli ne, za ka samu walwale shi a cikin sallah. Kaga yau mun karanta abubuwa da yawa, mun karanta abubuwan da ake yi babu ƙabli babu ba'adi, mun karanta abubuwan da ake a yi ƙabli, mun karanta abubuwan da ake a yi ba'adi, mun karanta abubuwan da ake sallah ta ɓaci. Duk wanda ya bi karatun insha Allah zai samu innan abubuwan. Ban san ko akwai tambaya ba Malam Yakubu?
Eh, wanda ya yi magana da mantuwa amma yana bayan liman.
Bismillah. Tayyib. Wanda ya yi magana da mantuwa yana bayan liman. Kun san mun ce wanda ya yi magana da mantuwa da rafkanuwa cikin sallah zai ba'adi. To shi yana bayan liman, mamu ne. Babu komai gashi, babu kauli, babu ba'adi. Saboda me? Saboda hadisin Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, Muawiya bin al-Hakam as-Sulami wanda yana Muslim, yana Abu Dawud, yana Tirmidhi, yana Ibn Majah. Imam Nasa'i ne bai rawaito hadisin Muawiya bin al-Hakam as-Sulami ba cikin Ashabus Sunan. Tayyib, mi Muawiya bin Hakam Sulami yayi? Muawiya bin Hakam Sulami ya shigo sallah, bai san an haranta sallah ba. Da ana magana, bai san an haranta magana cikin sallah ba. Da ana magana cikin sallah lafiya kalau. To shi bai sani ba. Ya zo kawai kabbata sallah sai ya ji wani ya ce alhamdulillah, ya ji wani ya atushewa sai ce mai yarhamukallah. Karatun nan za mu tashi kenan gaba. Sai ga mutane suna kallo ne, sai ce ya kuna kallo na, kuna tsora mi ido cikin sallah don na ce mai yarhamukallah. Sai ga sun bugi hannuwan suna cewa gaishe, sai ce sai na yi shu. Da aka gama sallah sai annabi ya ce waye magana cikin sallah? Ya ce ni magana ya Rasulullah. Sai ya ce wallahi bai zagan ba, wallahi bai yi min tsawa ba, wallahi bai nuna min kyama ba. Sai kira ni ya ce inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, innama hiya at-takbir wat-tasbih wat-tahmid wa qira'atul Qur'an. Annabi ya ce mai wannan sallar baya halatta a yi komai na maganan mutane a cikinta. Sallah gode ma Allah ne da tasbihi da kabbara da karatun Qur'ani. Annabi bai ce ya maimaita sallah ba, da ya ji daɗin koyarwa irin wannan ta annabi. Ya ga ya yi kuskure amma annabi bai abin ku tsaya ku ji cikin hadisin shi akwai abin lura. Haƙƙin Allah ne yanzu. Sallah da ya yi kuskure annabi ya kira shi a hankali ya mai gyara. Sai ya ga cewa to bai in kuma confessing, bai in kuma kawo ƙarar kaina ba, na yi abubuwa da yawa. Sai ce ya Rasulullah, ina da baiwa tana min kiwon dabbobi. Sai ta gafala ta kawai sai kura ta zo ta ɗauki ɗaya cikinsu. Na ɗauke ta aiki, ya kamata kula da aikinta. Sai kawai kura ta bari kura ta ɗauke, ya ce sai nin mare ta. Sai annabi ya ce kan mare ta don ta yi sakaci da aikinta. Annabi ya girmama mai haka. Addinin musulunci addinin da ke kula da ƙimar ɗan adam, yake kula da haƙƙin ɗan adam. Annabi sassan ya girmama mai cewa yanzu kadda ke ta Baka san Allah ya fi iko akan ka bai da kake da iko akan ta? Kai kurakurai nawa kake yi? Inda duk kai kuskure za a sa mala'iki ya mare ka, da yanzu akwai ka? Annabi ya girmama mai, ba annabi ba shi ba shi wannan misali, amma annabi ya girmama mai lamarin. Sai ce ya Rasulullahi, ko in yanta ta? Sai annabi ya ce eh, ka yanta ta. Ya ce ka je a kawo min ita ta kwana. Aka kawo mu annabi ita, sai ya tambaye ta, ya ce aina Allah, ina Allah yake? Ta ce fis sama. Sai annabi ya tambaye ta, ya ce mata ni wane ke? Ta ce manzon Allah. Sai annabi ya ce atiqaha fa innaha mu'mina. Annabi ya ce ka yanta ta, haƙiƙa ita mu'mina ce. Don haka wannan hadisin ya nuna mana wanda ya yi magana cikin sallah da mantuwa, mamu ne, akwai sallah ta yi, babu ƙabli babu ba'adi. Da gangan sallah ta ta ɓaci. Da gangan cikin sallah kana sahu na biyu, kana sahu na farko, kana sahu na ƙarshe, kawai a buga ma waya ka ɗauki waya ka yi, sallar ka ta ɓaci. Amma da rafkanuwa da mantuwa, in ma mu kake, babu komai, babu ƙabli babu ba'adi. Sai dai ka san kada ka sake ba a sallah. Haka haka annabi ya gaya mu Mu'awiyah bin Hakam Sulami. In liman ne ko mai sallah shi kadai ne, da rafkanuwa yayi ba'adi. In da gangan babu sallah ta shi ba. Sai mu ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.